Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji sojin Isra'ila sun kai hare-haren jirgi maras matuƙa a birnin Aleppo, Siriya. Wani bincike ya gano yadda aka ƙona ƙauyuka kusan 100 a yankin Darfur na Sudan da aka zargi RSF da aikatawa. Gwamnatin jihar Rivers ɗin Najeriya ta sharewa maniyata aikin hajji bana na wato na jihar a daidai lokacin da aka damu kan ƙarin kuɗin kujerar hajji.
Gwamna ya biya cikon kuɗi da ake nema, kowace ya biya mata ƙarin 1,900,000, kuma ya sake sayan ƙarin kujeru ta raba musulmai, ba kuma 'yan ƙasa kaɗai ba, duk wani musulmi da yake jihar Rivers.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Yayin da ake gab da shiga goman ƙarshe na watan Ramadan, ko yaya mata za su raba aikin gida da kuma ibada kana da aikin ofis?
Ofis ɗin nata shi ma akwai nau'in ibadun da za ta iya yi. Ita kaɗai ne a ciki, har sallah ma sai ta iya yi da makamantan haka. In mahaddaciya ce, za ta iya yin karatun Alƙur'ani. Haka nan akwai askar kala-kala.
To kafin mu je ga rahotannin, bari mu fara da labaran duniya. Shugaba Joe Biden ya ɗauki hankalin jama'a lokacin da ya bayyana gangamin tara kuɗin kamfe tare da tsaffin shugabannin Amurka Barack Obama da Bill Clinton a birnin New York. Masu shirya gangamin da aka yi a ɗakin taron kaɗe-kaɗe na Radio City sun ce an kafa tarihin tara dala miliyan 25 ga ɗan takarar na jam'iyyar Democrat. Gabannin fara gangamin dai masu zanga-zanga sun taru a waje wanda ke buƙatar a kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas. A ɓangare guda kuma shi ma ɗan takarar jam'iyyar Republican kuma tsohon shugaban Amurka Donald Trump yana birnin na New York domin halartar wani gangami kan kisan da aka yi wa wani ɗan sanda a ranar Litinin. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ta bi diddigin hotunan tauraron ɗan adam da shafukan sada zumunta ta ce a bara an ƙona sama da ƙauyuka 100 a yammacin ƙasar Sudan lokacin da ƙasar ta faɗa yaƙin basasa. Masu bincike na wata cibiyar tattara bayanai sun ce an yi amfani da gobara a matsayin, wato an yi amfani da ƙona wannan ƙauyukan a matsayin makamin yaƙi, tare kuma da tilasta dubban mutane tserewa mahallansu, yawancinsu kuma a yankin Darfur. Sun ce an banka wuta a lungu da saƙo da hanyoyin garin Misteri, kuma ana zargin mayaƙan Laraba da dakarun RSF da aikata yawancin tashe-tashen hankulan da suka faru, to amma kuma duka sun musanta. Rahotanni daga Siriya na cewa akalla mutane 36 ne suka mutu, ciki har da mayaƙan ƙungiyar Hezbollah, a hari ta sama da aka kai birnin Aleppo. Ma'aikatar tsaron ƙasar dai ta ce Isra'ila ce ta kai wannan hari.
Huge explosions lit up the sky in the early hours of Friday near Aleppo's international airport.
Wakilin BBC ya ce da safiyar yau Juma'a an ji ƙarar fashewar wani abu, hayaƙi ya turnuƙe sararin samaniya a kusa da filin jirgin sama na birnin Aleppo. Gwamnatin Siriya ta ce ta yi nasarar kakkaɓo makamai masu linzami da Isra'ila ta harba yankin. Ƙungiyar da ke sa ido kan yaƙin Siriya mai mazauni a Birtaniya ta ce an yi nufin kai hare-haren ne rumbunan ajiyar makamai wanda ke kusa da filin jirgin saman na Aleppo da kuma mayaƙan Hezbollah ke amfani da shi. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani fitaccen ɗan daba kuma ɗan siyasa a Indiya ya rasu sakamakon bugun zuciya. Muktar Ansari ya rasu yana da shekara 51 a duniya. Fitaccen ɗan siyasa ne a jihar Uttar Pradesh wanda ya ƙaurin suna wajen aikata muggan laifuka, amma kuma duk da hakan sau biyar yana cin zaɓe a majalisar dokokin ƙasar. Tun yana matashi ake gurfanar da shi gaban shari'a kan aikata muggan laifuka sama da 50, ciki har da kisan kai. Sai dai kuma a shekarar 2022 ne kaɗai hukumomi suka yi nasarar gurfanar da shi gaban kotu. Kuma Ansari ya rasu ne a gidan kaso inda aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai kan aikata kisa da mallakan makamai ta lasisin bogi. Ma'aikatar sufuri a Afirka ta Kudu ta tabbatar da mutuwar akalla mutane 45 a mummunan hatsarin mota a ƙasar. Motar bas ɗin ta taso ne daga Botswana zuwa yankin Limpopo domin bukukuwan Ista a lokacin da hatsarin ya faru.
It's believed that the driver lost control of the vehicle, rammed into a bridge at a mountain pass in
Wakilar BBC ta ce an yi amanna motar ce ta kubucewa direban sai ya afka wata gada wadda ke tsaunin Mokopane da ke arewacin ƙasar, kuma nan take ta kama da wuta. Kafar yada labaran yankin ta rawaito yawancin waɗanda ke cikin motar sun ɗauko tukwanen iskar gas wanda za su yi girki da shi a bukukuwan Ista na ƙarshen mako. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, sai kuma rahotannin da za mu faro daga ƙasar Sudan. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da dama da suka nazarci shafukan sada zumunta da hotunan tauraron ɗan adam sun ce sama da ƙauyuka 100 aka banka wuta a yammacin Sudan tun soma yaƙin basasar ƙasar kusan shekara guda yanzu. Masu bincike a wata cibiyar tattara bayanai sun ce da gangan ake tada gobara a matsayin wani makamin yaƙi, yanayin da ya tilasta dubbai tserewa daga gidajensu. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Akasarin waɗannan ƙauyukan da aka ƙona a Darfur suke. Ƙungiyoyin sun ce akwai wani gari mai suna Misteri da aka riƙa bi layi-layi ana banka musu wuta. Mayaƙan Larabawa da dakarun RSF aka ɗaura alhaki ko zargin amfani da wannan salo a yaƙin Sudan, batun da suke musantawa. Wannan rahoto na zuwa ne a daidai lokacin da dubban 'yan ƙasar ke ci gaba da tserewa da kuma neman wajen mafaka bayan baris da kiraye-kirayen tsagaita wuta da ɓangarorin da ba sa ga maciji suka yi. A lokacin wata ziyara a sansanin 'yan gudun hijirar Sudan da ke makwabciyar ƙasar Chadi, ministan ci gaba da harkokin Afirka na Birtaniya Andrew Mitchell ya bayyana tsananin buƙatar ƙaruwar taimakon agaji ga Sudan. Ya kuma sake jan hankali da roƙon dakaran da ke wannan yaƙi su sassautawa al'ummarsu. Kiran da ke zuwa a daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke sake gargaɗi matsananciyar yunwa. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield ta ce a kullum lamura sake rincaɓewa suke yi.
The situation is worse than it was last year.
Ta ce yanayin ya ta'azzara sama da abin da aka gani a bara.
We have seen more people crossing into the border.
Muna ganin karuwar mutanen da ke tsallaka iyaka.
We see a situation in the cross-border area from Chad that is verging on critical, possibly leading to famine.
Muna ganin yanayi na akuba wajen mutanen da suka tsallaka iyaka zuwa Chadi da yanayi na yunwa da suke ciki. Mutanen sun galabaita saboda rashin abinci, kuma bai kamata a ce mun yasar da su ba.
People are starving. And it is really important that we not forget them.
Suna buƙatar taimakonmu kamar yadda muke baiwa duk wani wuri da ake fama da irin wannan rikici a duniya.
They need as much attention as we're paying to where else in the world.
Yayin da ake gab da cika shekara guda cir da soma wannan yaƙi tsakanin sojojin Sudan da dakaran RSF, alƙaluma na nuna cewa sama da 'yan ƙasar miliyan 10 ne suka yi gudun hijira.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi shelar neman agajin kuɗi cikin gaggawa da suka kai kusan dala miliyan 332 a wannan shekarar domin fuskantar matsalolin 'yan gudun hijira a yankin Sahel. Hukumar ta ce matsalar tsaro ta tilasta kusan mutum miliyan 5 barin mahallansu a yankin na Sahel kenan, musamman a ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, inda hare-haren ta'addanci suka yi kamari a watannin baya-bayan nan. Ya zuwa ƙarshen watan Fabrairu da ya kaso 16 cikin 100 na kuɗin ne kaɗai da take buƙata ta samu. Ga rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana.
Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi maraba da matakin da ƙasar Mali da makwabtanta suka ɗauka na buɗe iyakokinsu ga mutanen da ke gujewa tashin hankali da kuma kiyaye ƙa'idojin mafaka a wani yanki mai rauni. Hukumar ta UNHCR na buƙatar dala miliyan 331.4 a shekarar 2024 don tallafawa ayyukanta a tsakiyar Sahel, Burkina Faso, Mali da kuma Niger, da kuma ɗaukar matakan gaggawa na mutanen da ake tilastawa gudun hijira. A ƙarshen watan Fabrairu an biya waɗannan buƙatu ne kawai da kashi 16 cikin 100, wanda hakan ke barazana ga ci gaba da mahimman ayyukansa. Ƙasar Mali na ɗaya daga cikin ƙasashe da dama da ke samar da mafaka ga 'yan gudun hijira sama da miliyan 1.1 da masu neman mafaka waɗanda suka tsallaka kan iyakokin ƙasa da ƙasa domin gujewa yaƙi da sauran matsalolin rayuwa, tashe-tashen hankula a yankin Sahel da sauran sassan Afirka. A halin yanzu ƙasar na ɗaukar nauyin 'yan gudun hijira kimanin 66,793, yayin da suke tunkarar bukatun sama da mutane 354,000 da ke gudun hijira a cikin gida. A cikin 'yan gudun hijirar, musamman daga ƙasashen Burkina Faso da Niger, ya kamata a lura da zuwan mutane 40,000 daga Burkina Faso cikin watanni ukun da suka gabata, waɗanda suka guje wa tashe-tashen hankula da rashin zaman lafiya da ake fama da su a ƙasar su. Bayan ziyarar mako guda da ya Kai a Mali da Togo a ƙarshen makon da ya gabata, mataimakin babban jami'in kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yaba da irin karamcin da Mali ke yi wa 'yan gudun hijira. Mali da sauran ƙasashen yankin Sahel na fuskantar matsin lamba na masu wuta da ƙayar baya da ke haddasa gudun hijirar tilas, kuma suna buƙatar ƙarin taimakon gaggawa don gujewa wani mummunan rikicin jin ƙai, a cewar jami'in kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ƙara da cewa halin da ake ciki a Mali da ƙasashe makwabta waɗanda akasarinsu ke fuskantar rikicin gudun hijira abin damuwa ne matuƙa. Dole ne, ya ce, a ɗauki matakai a yanzu don tabbatar da tsaro da jin daɗin mutanen da ke wurin da kuma kare haƙƙinsu da mutuncinsu a wannan mawuyacin lokaci. Ƙalubalen da yankin ke fuskanta na da yawa baya ga tashe-tashen hankula da dama, hauhawar farashin kayayyaki da raguwar taimakon jin ƙai, illar sauyin yanayi. A dunkule, a baya-bayan nan kusan mutane miliyan 4.800 a yankin Sahel aka tilastawa barin gidajensu domin samun mafaka a wasu wurare. Cima'ila Isufu, BBC Hausa a Jamhuriyar Nijar.
To yayin da ake fama da matsalar tsaro a Najeriya, wata ƙungiya a jihar Kano ta fara gangamin taken kasan makwabcinka domin magance matsalar.
Wato idan yanayi ya bayi cewa aka san kowa ya san waye a kusa da shi, za a samu sauƙi da an yi laifi ko da wani abu ya faru ko da wani bako ya zo gari ko ya zo unguwa wanda ba a san shi ba, za a ringa cewa to wannan ba mu san daga ina yake ba. So kafin mai afuwa ta afku, sai a yi sauri a sa bincike akan sa a ina yake.
To muna ɗauke da ƙarin bayani a cikin shirinmu na hantsi inda za ku iya kama mu akan mita 21 da 25 da kuma mita 31. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Najeriya, gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya biya cikon kuɗi naira miliyan 1.900 na kujerun hajjin bana wanda aka ware wa jihar sa domin kar ko da kujera guda ta kubuce wa jihar. Hukumar alhazan Najeriya ce ta bayyana ƙarin kuɗaɗen a baya-bayan nan. Gwamnan ya ɗauki wannan mataki ne a ƙoƙarin cika alkawarin da ya wa jama'ar jihar a lokacin yaƙin neman zaɓe cewa zai tafiyar da gwamnati da ake damawa da kowa ba tare da nuna wani bambanci na addini ko al'ada ba. Alhaji Yakubu Aliyu ɗaya ne daga cikin shugabannin 'yan arewacin Najeriya mazauna jihar ta Rivers, ya kuma yi wa wato ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Gwamna ya biya cikon kuɗi da ake nema wa kujera ɗaya kujera 41, kowace ya biya mata ƙarin 1,900,000. To dama dai gaba ɗaya aka saye su. Sannan kuma ya sake sayan ƙarin kujeru guda shida akan miliyan 8 da wani abu. In ka ba da alkalmar wayannan kujeru zai kai maka kujera 47 wanda gwamnatin jihar Rivers ta saya ta raba wa musulmai, ba kuma 'yan ƙasa kaɗai ba, duk wani musulmi da yake jihar Rivers wanda Allah ya shishar. Dama lokacin da aka ce an ba da wayannan kujeru ya tabbatar mana babu kujera ɗaya wadda aka ba ma jihar Rivers wadda za ta kubuce, kuma gashi ya cika alkawari mun gani.
To me yasa gwamnan na jihar Rivers ya ɗauki wannan mataki?
Mataki da ya ɗauka wasu alkawura ne wanda yake cikawa na kamfen ɗin shi, domin tun lokacin da yake kamfen ko da lokaci abin da yake gaya ma al'umma idan ya tara jama'a yana musu bayani shine zai zama gwamna wato ma inclusiveness, wato ma'ana gwamna mai tafiya da kowa da kowa kenan, babu kabilanci ko bambancin addini a gwamnatinsa. Dama wannan abin da yake kirari kenan tun kafin ya zama gwamna, kuma yanzu gashi mun ga ya fara cika alkawura. Ƙarin bayani da zan sake maka, kujerun Alhaji Abdulsalam kujera 34 ne ma wato hukumar alhazai ta ƙasa wadda ta ba ma jihar Rivers, amma ya buga nan ya buga nan sai da ya sake ƙarowa kujeru wato kimanin guda 13. In ka haɗa ya zama kujera 47 kenan, saboda ya ga dai abun ya ɗanyi da yawa, domin abin da yake buƙata shekara mai zuwa a ce jihar Rivers ta sake samun allocation mai yawa. Wato bayan magana kujerun haji da ya tabbatar da babu ko guda ɗaya da ta kubuce, kan masallaci da ka sani manya-manyan masallatai na jiha yana taimaka mana saboda a rage raɗin azumi. Kowane masallaci, babban masallaci, ana ba su ɗan tallafi. Ina mai tabbatar maka ma a sallah babbar bara buhuna na shinkafa wanda ya raba wa musulman jihar Rivers, kowane musulmi duk group da ka sani an ba mu kowane ɓangare buhu 2,000 na shinkafa. Musulmai 'yan arewa an ba su 2,000, musulman Yarabawa an ba su 2,000, Jama'atu Nasril Islam an ba ta 2,000, su ma 'yan ƙasa an ba su 1,500 saboda su ba su da yawan mu. Kaga in ka duk wayannan ƙididdiga zai baka buhu 7,500 na shinkafa, abin da gwamnan nan ya ba mu kenan a sallar da ta wuce.
Alhaji Yakubu Aliyu kenan, ɗaya daga cikin shugabannin 'yan arewacin Najeriya mazauna jihar Rivers. To sai dai kuma tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma jigo a babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya, Alhaji Sule Lamido, ya zargi gwamnatin APC da cewa cece kucen da ake yi kan ƙarin kuɗin aikin hajjin ya faru ne saboda rashin fuskantar lamarin ta hanyar da ta dace, musamman daga ɓangaren mukarraban shugaban ƙasa. Alhaji Sule Lamido ya ce ya kamata na hannun daman shugaban ƙasa sanar da shi illar fitowa fili a sanar da wannan ƙarin kuɗi tun ma kafin a fito a bayyana wa jama'a, kasancewar abu ne da za a iya warwarewa ta hanyar kallon maslahar al'umma. A tattaunawar su da wakilinmu na Kano Zaharaddin Lawal, Sule Lamiɗan ya ce halin da ake ciki yanzu tamkar an saka shugaban ƙasa cikin tsaka mai wuya ne.
Da farko tukunna sai a san meye mulki. Mulki yana buƙatar basira da hikima. Basira don fahimci ya mulki yake, hikima domin yadda sarrafa shi. So wannan ba ne tana da girma ƙwarai gaske. Saboda haka idan a hukumance mulki ya wasu abubuwa wanda ake sa gyara, to mulkin nan ya da mutane haka. Misali, akwai Minister na Foreign Affairs, akwai minister ake aikin haji. Yanzu an ƙara wannan kuɗin nan, an fito fili ana hayaniya akai. Ya kuma kamar siyasa, kuma zai ɗauki matsayi kamar addini. Na lokacin da muka zo muna mulki 1999 da matsayin president, mun shiga irin wannan yanayi. A lokacin nan kuɗin Makka yana ƙaramin kuɗi, tana naira 750,000, babba tana naira 950,000. To sai aka samu ƙari a Saudi Arabia, irin wannan ƙarin aka aiko mana ƙari. To na ga cewa maimakon mu je a faɗa rediyo a ce an yi ƙarin kuɗi, shine me hikimar mulki, me basirar mulki. Hikima shine ya kai in kana wannan irin bayanin ya zaka maganin sa. In ya samu masu yanzu ranka da mun shigo mulkin farar hula yanzu, wani shine shi farko a mulkin farar hula. Na biyu, a lokacin Abacha soja, kuɗin aikin Makkan nan ga yadda yake. A zo yanzu a zo dimokuraɗiyya a hamu na farko a rukunin na shiga farko, a zo a ce lokacin ba aka ƙara aikin kuɗin Makka akwai problem. Domin ganin shine yawan suna ganin cewa dimokuraɗiyya tana kawo ni'ima, tana kawo ainihin wato matsala akan sauƙi abubuwa. To ina ganin dan ma kar mu shiga wani garari kaji ko ranka da akwai buƙatar mu wani abu kai. Yake su me ya kamata mu yi? Nace ranka shine kamar abu ya fita na aikon ka memo ka ba da gudunmawa a cika wannan bambancin kuɗin.
Kana minista na ƙasashen waje a lokacin.
Yana minista fara ƙwarai lokacin an ƙara naira 150,000 a ƙara. So da haka na ga cewa wajibi ne mai amfani da hikima wajen maganin abin naka. Idan an ga mutum cewa an ƙara kuɗin, na ga musu a ce mulkin farar hula.
Shugaban ƙasa kake faɗa?
Ƙwarai, wannan shine basirar mulki, wannan shine hikimar mulki akan tabbata abu.
Amma me kake gani ya faru a wannan lokaci?
Shi ne ainihin cewa kaji shi amfanin mataimakan shugaban ƙasa kamar ministoci shi ne kaji ko idan abu ya faru su amfani da basira da hikima, a'a shi wannan abin idan ya kaza kaza me yayi zai zama a matsayin matsala ko mu'amala, me za a matsayin matsala.
Amma wani zai ce kamar sun kawo hanzari na cewa akwai batun matsin tattalin arziki, ga matsalar farashin dala.
Duba, ai magana shine an yi ƙari ai ko me hujja kuma shine aikin basira da kuma hikima da maganin abu. Saboda haka a wancan lokacin da aka ƙara kuɗin babu ƙarin dala su kuɗin Obasanjo, ai ƙari aka ce an yi. Idan muka ce mun ƙara wannan kuɗin a wancan lokacin nan za mu shiga garari. So wuce min a cikin sun sanyi a je a samu shugaban ƙasa a ce kaza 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 kuma na yi yadda.
Kana ganin kamar akwai rashin iya gudanarwa ne kenan ko kuwa?
Don wasan shi ne ake kaji shi mulki ai abu yake tafi da shi haka. Basira sanin me mulkin, sannan hikima wajen sarrafa shi. Ni wato magana shine kaji ko tun da mun ya fito waje yanzu har malamai suna magana. Sun san shugaban ƙasa ce wani ne na tsaka mai wuya. Domin sun ce ai kai namu ne musulmi kaza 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 suna kaza, saboda haka idan shi zai wannan hukuncin kirista suna ji.
Kamar tsaka wuya kamar yaya?
Shine an zo yanzu shikenan ai an faɗa abun bai maganinsa ba. Malamai sun ce kaza, suna magana, suna ce ai kaza kaza kaza. Su kansu malaman kawai suke su san ce a matsayin hikima su je same shi ranka da mu ne mutanen ka, mu ne kaza kaza kaza, kamata ai kaza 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 ka same shi zai yi.
Wato a cikin sirri ma kenan.
Eh, amma a fito waje a ce kaza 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 kaza, abin zai koma siyasa. Sannan akwai Najeriya yanzu aka matsayin addini zai koma ainihin Kirista da Musulunci, bai kamata ba.
To yanzu gashi dai wannan al'amari ya ma yi nisa, mutane wasu har sun ma fara cika wannan kuɗi na aikin hajji. Kana ga akwai wata dama ko wani abu da ya kamata shugaban ƙasa ya yi?
A yanzu idan Tinubu zai iya ya biya wannan kuɗin, amma za a ce dama a matsayin mulki zai cika a matsa masa ne. Shi ka san mai mulki ba son wata mallake shi. Tun da mun ya faru to in yi zai ji kunya. Zai magana mai sai kaji ko ya kira gwamnonin jihohi ya ce wannan albarkan yan wajen kuɗi. Ya ce wannan albarkan yan wajen kuɗi yoyin ku ne, ku ɗauki kuɗin ku biya musu, ku cika musu fakat.
Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido kenan. To sai ku kasance da mu a gobe Asabar a cikin shirinmu na Gane Mini Hanya domin jin cikakkiyar wannan hira. Da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 12 a Najeriya da Nijar kamar da Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin kun ji wani bincike ya gano cewar an ƙona kusan ƙauyuka ko sama da ƙauyuka 100 a ƙasar Sudan yayin da ake gab da cika shekara ɗaya da yaƙin basasa.
Madalla, a gobe Juma'a, wato a yau Juma'a, filinmu na ra'ayi riga na wannan makon zai mai da hankali ne akan amfani da harshen uwa wajen koyo da koyarwa a Najeriya. Sai ku kasance da mu da ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar na daren yau kenan. To yayin da musulmi ke ƙara ƙaimi wajen neman dacewa da daren Lailatul Qadri, malamai mata na kira ga musulmai mata da su tsara ayyukansu na gida ko ofis domin samun dama wajen ƙara yawan ibada a kwanakin goman ƙarshe na wannan wata. A tattaunawar ta da Madina Ɗahir Mai Shanu, Malama Habiba Yahaya Alfadarai, malamar addinin Musulunci a Abuja, ta ce duk da cewa mata na da rawar da suke taka a addinance dangane da kula da gida, to amma kuma akwai buƙatar su ma su nemi ƙarin kusanci ga Allah a kwanakin da suka rage na Ramadan.
To alhamdulillahi, har kullum dai idan aka ce daman mace da ta amsa sunanta mace, kusan ayyuka na gida wani abu ne da ya zama mata jiki, ta san yadda take tsara abinta. Idan kuma har Allah ya sa ta zo aka zo kuma a watan Ramadana, kasancewa akwai wasu abubuwa da suke ƙaruwa, wasu su ragu, sannan ga al'amarin ibada. Yana da kyau mace ta san lokutan da take komai nata, za ta tsara misali daga wayewan garinta lokacin asuba kenan, ya kasance daga lokacin da ta yi ibadarta na sallan asuba za ta yi azkar ɗinta yadda ta saba. Idan tana da hali daga wannan ƙarfe 5:30 misali zuwa 6:30 ko zuwa ƙarfe 7, za ta yi ƙoƙari a daidai wannan abu za ta iya yin karatun Alƙur'ani izifi 2 ne, 3 ne, kuma ya danganta da yawan saurin karatunta ko haddanta. Kuma lokacin da har ila yau tana da dama ta yi addu'o'inta. In tana zuwa tafsir ne irin yadda mata suke zuwa, za ta iya zuwa. In kuma za ta ji ne ma ta ji zuwa kila ƙarfe 8, za ta iya baccinta har zuwa ƙarfe 9:30 ko 10 haka, za ta iya tashi daidai lokacin ta yi sallan walaha da sauransu. Idan kuma yara tana da yara, to a lokacin da safen nan bayan ta gama azkar ɗinta, kafin ta gama abin nan ɗin, za ta shirya su zuwa makaranta. To bayan nan za ta iya baccinta har zuwa wani ɗan lokaci, kafin nan za ta tashi ta sauran ibadunta da dukkanin abin da ya shafi haka. Sannan za ta ɗan riƙa ragewa, ɗan girki ne za ta yi ko wani abu. Yanzu zamani muke ciki na akwai food flask, akwai abu, za ta iya rage wasu abubuwa tana sakawa a ciki, ko kuma a'a ma za ta dafa, za ta iya sawa a freezer in akwai hali. Lokacin da zai yi za ta sai ta yi ɗumama. So lokacin azahar zai yi, ta yi sallan azahar ɗinta, bayan nan to za ta iya ɗauka duk kowane sallah idan ta yi. In ma ba za ta iya bayan asuban can bacci yana kama ta, so duk kowane sallah idan ta yi sai ta sa ma kanta karanta wasu shafuka na Alƙur'ani, kila 5 ne, kila 4 ne. So in ta haɗa na sallah 5 za ta sami izifi mai dama, maybe ta sami izifi 2 zuwa 3 a jikin duka sallah 5. To duka sallah sai ta riƙa ɗaukan ma kanta kaman rabin awa ko minti 40 a cikin sallah. Bayan ta idar da sallan sai ya zama ta yi addu'o'inta, ko kuma ta riƙa ƙara ma kanta ko da minti 20 ne zuwa za ta wannan. So bayan nan kuma za ta yi sallar la'asar, ta yi ibadunta na bayan sallar la'asar, su ma azkar da makamanta haka. Sannan ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 4 yana da kyau tun a lokacin ta gama tanada ma iyalanta abin da za su sha ruwa da abin da gyara da wani duk gyaran guri da za ta yi, sai ta haɗa. So ya zama kafin a sha ruwa ɗin nan ta gama, saboda shi zai ba ta dama ta sha ruwa cikin walwala, kuma su sami lokacin juna da iyali su zauna a tare. Ana shan ruwa, an yi sallah, an huta, nan kuma bayan nan ma sai shan sallar isha da tarawihi da makamantan haka. Kuma yana da kyau daga nan ya zama uwar gida tana gaggauta yin bacci bayan ta gama ibadun da na wannan lokacin, don ta sami dama ta samu ta tashi cikin dare ko da awa 1 ne ta samu ta yi ibada.
Akwai ibadun da mace wacce take tsaye a kicin tana aiki za ta iya yi a wannan lokacin?
Ƙwarai kuwa, akwai ibadu da yawa da za ta iya yi. Akwai in mahaddaciya ce za ta iya yin karatun Alƙur'ani. Haka nan akwai azkar kala-kala, akwai hailala, la ilaha illallah, akwai yawan istighfari, astaghfirullah wa atubu ilaihi, akwai su La haula wala quwwata illa billah, akwai salati ga manzon Allah da makamantan wannan, da salat da kuma da karatun Alƙur'ani kamar yadda na faɗa. Ko za ta iya yi karatunta a fili ne ko a bayyane, maybe kuma tana da ɗan carbinta ko counter ta riƙe, za ta riƙa abin nan. Sa'annan kuma za ta iya ta kunna waya ma tana karatun, tana sauraron karatuttukan malamai da zai amfanta, kuma za ta iya kunnawa tana jin karatun Alƙur'ani idan ma bata iya haddacewa ba.
Wasu mata waɗanda suke yawan samun matsala na sanin yadda za su tanaji lokacin yin ibada su ne masu zuwa ofis, wato ga aikin ofis ga kuma aikin gida, suna komawa za su yi aikin kicin, ga shi goge-gogen gida da kuma kula da yara. Na san ke ma kina zuwa aikin ofis kuma kina zuwa tafsiri kuma ki dawo ki yi aikin gida. Wace shawara za ki ba wa irin wannan macen?
Eh, shi fa lokaci idan ka iya amfani da shi har yawa yake yi, gaskiyar magana. So shawarar da zan iya ba wa mace wanda take zuwa ofis shine a ofis ɗin nata ma, kamar yadda muka faɗa cewa a kicin ma mace za ta iya yin wasu irin ibadu, haka nan ma a ofis ɗin nata shi ma akwai nau'in ibadun da za ta iya yi. Ofis ɗin nata in ita kaɗai ne a ciki, har sallah ma sai ta iya yi da makamantan haka. Idan saboda aikin ofis ɗin ba tun zuwa har a dawo ne ake zaune ana ta rubutu ko ana ta meeting ba. So tana da dama kamar yadda mace da take amfani da kicin tana amfani da wayarta, ita ma za ta iya amfani da wayarta ta yi karatu, za ta iya amfani da carbi ko counter ta yi zikiri, za ta iya faɗi ambaton Allah a cikin wannan, za ta iya tafiya da Alƙur'aninta ko tana da Alƙur'aninta a ofis ta yi dukan makamanta wannan. Akwai kuma ma ibadu fa na gaɓoɓi wanda maybe ko ba a wayan ko ji ko wani abu ba, canza mu'amala, kyakkyawan ɗabi'a, yin fara'a, yin abun nan duka yana cikin ibadun da ake so a watan Ramadana.
To malama, duba da yawan lokacin da mata suke kashewa a kicin, wasunsu ba sa ma samu su je sallan tahajjud ko kuma tarawih ko asham, duba da gajiya da kuma watakila ma ba su gama aikin ba, ba a gama wanke-wanke ba. Wace shawara zaki ba wa mata da ya shafi zuwa tahajjud ko tarawih?
Dama ai ba wajibi ba ne ita kanta sallan tarawihin, a sunna ce mai ƙarfi, sallan tahajjudin ma haka duka. So idan ba su sami zuwa ba, ba laifi suka yi ba. A kusan ma addinin Musulunci ya fi kwaɗaitar da mace ta yi sallah a ɗakinta, a ɗakinta ma a can cikin ɗakinta, a mace har namiji ma. Sallar nafila a gida ta fi lada, saboda akwai abubuwa da yawa da ake iya samu a sallan nafila a gida da kila ba zai iya samun wa mutum ba, kamar samun huduri da hushu'i duka yakan fi samuwa lokacin da kake kai ɗaya kake ɓanta, a lokacin ka fi samun natsuwa isar da kukanka zuwa ga Allah. Amma sallan farilla shi kuma ya fi lada, ya fi wajabci, an fi so a fita lokacin a yi. Saboda haka a mace in bata iya ta fita ba, sai dai ga wanda ba za ta iya yi kila a gidan ba, dole sai ta shiga cikin mutane, wasu shine suke samun ƙoƙari da himman yi. To ita ma ba laifi, ba za a ce ta yi laifi ba duka dai, saboda mu Allah bai ba mu hukuncin ganin niyya ba, niyyan na gurin Allah. Kuma insha Allah in ta tsaya ta yi a gidan ma, shi ma tana da ladanta mai yawa har da ƙari. Kuma yana da kyau mace ta lura da kyau, akwai wasu ayyuka maybe idan suka taru mata da yawa ba za ta iya gudanar da sauran ayyukanta na ibada ba ko cikin kwanciyar hankali idan ta san akwai wani ayyuka. Ya zama da zarar an yi amfani da kwanuka maybe an gama da daddaren nan, idan aka yi sallah aka wannan, kafin a kwanta a yi sauri a wanke waɗannan kayayyakin. Sannan yana da kyau wasu abubuwan da za a iya ajiye su, kila a gyara su kila na kwana 2 ko na kwana 3. Kwanuka kuma shi kada ma a tara shi ne na wanke-wanke, yana ɗaya daga cikin abin da ke hana mace ayyukanta yadda ya dace. Sannan kamar wasu gyaran gida, kamar menene, duk sai a kula.
Malama Habiba Yahaya Alfadarai kenan, malamar addinin Musulunci a Najeriya.
To idan kuka je shafinmu na intanet mun wallafa labari, babban labarinmu na cewa bambance-bambancen da ke tsakanin zaɓen Senegal da na Najeriya. Akwai labarin wasanni, sannan kuma akwai kusan malaman ku da Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, duk suna shafin namu. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan wanda Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa shi, Daniel Ocha ya sada ni da ku. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kasancewa da ku nan da minti 30 da yarda Allah a cikin shirin hantsi.